Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda muke kawo muku shi a cikin talabishin na Sunna TV. Wannan shiri na musamman muke yi, wato ansa tambayoyin masu kallo da sauraronmu. Muna godiya gare ku domin ko muna yi kuna kallo kuna yabawa. Mun gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Kamar yadda na faɗa a farkon buɗe shirin nan, muna yi wannan shiri domin taɓo tambayoyi, domin taɓowa ne. Tambayoyin suna da yawa sosai wanda ake turo mana. Muna duba yanayi na rayuwa da kuma abubuwan da suke faruwa, sai mu ɗauka a ciki, sai malama ta ansa mana. To kaman wancan sati da ya gabata mun fara tambayoyi, lokaci ya mana iyaka. To in Allah yadda za mu ci gaba wannan sati. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, wanda take tare da mu take jawabi, take ƙara ilmantarwa akan waɗannan jawabai, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda na ce a shirin da ya gabata, in Allah Ubangiji ya yarda za mu ci gaba da ansa tambayoyi wanda kuke aikowa. A tambayan da a wancan sati da ya gabata, malama, mun kin yi wasu bayanai na maganan cutar sanyi wanda ake aikowa, wanda yanzu ya riga dawo kamar ruwan dare ne, domin muka samu tambaya 10 za mu samu wajen takwas akan wannan bayani na cutar sanyi. To mun tsaya a daidai inda kike bayanin categories na ciwon daban-daban, sai lokaci ya mana.
Masha Allah. Na'am. To nayi, in ban manta ba, kamar na tsaya ne a inda nake cewa maza ma suna fuskantar wannan matsala, sai a samu a batan al'aurarsa yana rage girma, yana rage girma da ƙarfi, sai kamar jijiyar sun koma har ya koma yana kankancewa, yana kankancewa, wanda wannan ciwon ya fi nunawa a jikin 'ya'ya mata nan da nan. Namiji sai yawanci sai ya cinye shi kafin yake nunawa. To wannan da cikin dalilin da idan har maza, mace ta suna da wannan matsalar, in yana da wasu mata ake so a yi jinyan gaba ɗaya. To sa'an nan kuma wannan ciwo yana da wani siddabar kuma na daban. Siddabarsa shine yawanci akwai wani aljin da ake kiran shi ashik, jinnu ashik, namijin iska haka da yake biyan mata, sai kiga mata kaman tana mafarkin wannan saduwa da ita, yana mu'amala da ita. To ba ki raba ta da wannan ciwon. Shi kuma ba ki raba ta da wannan ciwon.
Wannan na
Ba ki raba mace da wannan ciwon. Yawanci sai kiga ana mu'amala da ita a mafarkin tana gamsuwa, amma kuma ido da ido babu gamsuwan wannan din. Sai kiga mata ta zauna shekara da shekaru, wani lokacin kuma sai kiga an je asibiti ma an duba, an yi check up ga baki Irin wannan na junnun ne, na jinnu ashik.
ba samu komai ba.
Kuma in kika tambaya zaki zo ki samu tana da irin wannan matsala. To whatever dai, muna magana ne akan irin wannan ciwo. To shi wannan ciwo tukuna bari mu duba abubuwan da yake kawo shi. Yawanci gaskiya abubuwan da yake kawo shi irin sinadaran da ake zubawa a cikin abinci yanzu da yake nema ya fi ƙarfin mutane, abubuwa daban-daban, wanda kaman irin farin maginan da ake amfani da shi a cikin abin da yake kashe ranar miji ma kwata-kwata, ya rage masa nauyi, ya rage masa inganci. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai yadda mata suke tsarki. Yadda mata suke tsarki, zaki samu idan mace ta je ta yi tsarki, sai ki samu an samu ruwa tana watsawa kawai, wata sai ta tashi, wata sai ta tashi, sai ta ja kamfanta kuma ta hakan nan.
Ta saka shi Haka.
Idan ta ja pantin ta sa a jiki haka, to a wannan yanayin zaki zo ki samu kawai jikinta kawai wannan danshin yana na sai ya haɗu da yanda jikinta yake kuma ki ga yana to shi kuma akwai wasu watan bacteria a jikin ya mace wanda akwai masu amfani, akwai marasa amfani.
sai ya jawo,
To wannan yanayin shine zai taba sojojin gabanta din, lactic acid din. Idan ya taba wannan lactic acid din, sai kiga ta buɗu. Ta buɗu. To hanyar shigan cuta ya kama. Wani lokacin sai kiga mace tana fitar da iska ta gabanta, tana taɓa barbabar, tana fitar da iska.
Shi ma wato duka cutar sanyi ne.
Ta ne, kina zaune Eh, cutar sanyi ne yawanci yake kawo shi, ta buɗu. To yawanci kuma zaki samu wannan sanyin, ruwan sanyin firij da ake shawa yana cikin abin da yake kawo shi shi ma yau, domin kin ga mun yi magana akan mace tana buƙatar ɗumi, tana buƙatar tsukiya, tana buƙatar ni'ima. To idan yawan shan ruwan sanyi na kuma sai ya kame su. Idan ya kuma yan uwan juna ne suna tafiya tare, sai ya kame su wannan. To idan ya zo ya kame su, sai kiga ta fara yin wannan farin ruwan, ya zo ya canza kala, ko kuma ta zo ta fara kuraje, ko kuma kiga idan mijinta ya mu'amala da ita, sai kiga gaban shi kamar ya ƙone. Sai kiga wani kamar ya ƙone, wani kuma sai kiga kamar an watsa barkono, Hajiya Barki, kamar an watsa mata barkono. To irin haka.
Wasu ƙaiƙayi.
Wasu ƙaiƙayi. To zaki zo ki samu irin haka yana faruwa. To gaskiyan al'amari, maganin shi da yawa, ciwo ne wanda baya jin magani gaskiya. Yana da wahalar jin magani, domin ciwo ne wanda misali an zauna, masana sun zauna a kansa, Idan kamar ciwo ya fara daga wata 1 zuwa shekara, zuwa shekara 2, zuwa shekara 3, ana so a yi maganin wata 1 da sati 2. Sannan daga kamar shekara 4, 5, 6, 7, ana so a yi maganin wata 3. Sannan daga 8, 9 haka ya tafi sama, ana so a yi maganin wata 6. Ko wanda suke magani har na shekara 1. To kin ga wasu za su ɗauka maganin, za su gani kawai an sa a WhatsApp ne ko kuma an tura ne a media, an yi waye waye, sai su ɗauka, sai su ce na sha wannan, na sha wannan, kuma jini ya bambanta. Yawwa, gaskiya ina ba da shawara ko da yaushe a san masana da za su yi jinya. Amma da yadda mutum zai taimaka wa kanshi da farko shine idan mace ta je fitsari, ta je fitsari, ta yi fitsari, ta nema handkerchiefs, kuma ba tissue ba, ba wannan tissue ba.
Tunda yana da auduga haka.
Yana da dust, yawa, zai koma. Saboda haka idan ta je ta yi tsarki, bayan ta yi tsarki ta nema ta tsantsame gabanta. Kuma akwai mayuka da yake taimakawa ya mace, kamar man ɗanyen kwakwa, akwai man zaitun, sai ta shafa a wurin, sai ya kame wurin hakan nan. Sannan man darbejiya yana cikin abin da yake taimakawa ya mace.
Neem kenan.
Neem kenan. Yawa, maina, wasu na ce masa maina, yawa, haka dai.
maina, haka,
To sai ta yi amfani da shi. To idan tana haka kuma, gaskiyan al'amari kullum muna jan hankalin mata. Mata mu sani cewa lalle yana da cikin abin da yake amfani wa ya mace. Abin da ba mu sani ba shine tafin kafan dan adam yana cikin abin da in kika duba Chinese suna da wani treatment ɗin da suke yi, za su samu wani abu mai kaman
Cupping.
Yawa, kamar haka, za ki dinga ganin sa haka. To suna takawa, za ki taka a wurin, a yatsan kafa, za ki ga inda zuciya take, za ki ga inda hanta yake, za ki ga inda koda yake, kaza kaza, a tafin kafan mutum, a tafin kafan mutum. Hikima ce ta Ubangiji. In kika lura, idan aka zo tatsar rai, kin ga da kafa ake fara tatso rai haka har ya hawo ai. To yaroyon dan adam yana kafansa. Shi yasa mace idan tana yawon taka kafa a kasanta, tana yawan takan kafanta a ƙasa, za ki ga ingancinta na raguwa sosai, yana ingancin na raguwa. Sannan kuma zama yana da cikin abin da yake ƙara wa mace kima da daraja da martaba. Gaskiyan al'amari, kima da daraja da martaba, zama ɗin da kika sani, mace ta riƙa zauna. In kika lura iyayenmu na da, idan kika suka zauna, ki dinga wanwangara kafa haka anywhere, ko yaro ne ƙarami, ya kamata mu dinga tattare kafan ya mace, a daina barin ya mace tana zama anyhow.
Ya rinka rufewa haka,
Shigan iska jikinta yana cikin abin da yake mata illa ƙwarai da gaske. To wanda ya kamata a kula. Sa'annan tsarki, kin ga wata zaki samu tun daga lokacin da mahaifiyarta ta haife ta take da wannan matsalar. To ya kamata a tsarkinta a duka sawa tana ana zuwa a yi mata tsarki da kyau, a bambance ta yarinya har kusan shekara 7 a riƙa bibiyar ta saboda a san ta iya tsarki. Shekara 7, shekara 8 a san ta iya tsarki. Amma yanzu iyayenmu nan da kike gani, sai an zo wani zamani wanda kawai kowa son jiki yake yi. Wani irin son jiki?
Masu aiki su za su
Sai kiga kawai a baro masu aiki. Wani lokacin sai kiga namiji ma ake turawa ya je wa 'yan tsarki, sai a hada a duburanta, a hada da gabanta kawai ta yi gabaki ɗaya hada, sai a bata yarinya.
Gaba ɗaya ai. Subhanallahi, haka.
Sai a zo an jima mu je muna ta yawon bibiyan magani, bibiyan duk wayannan abubuwan.
Kuma ba a san tun daga yarinta ba ne.
Sai mun masa rigakafi ƙwarai da gaske, sai mun masa rigakafi. To gaskiyan al'amari ya kamata saboda wannan rigakafi da muke magana, sa'an nan mata ya kamata mu sani rufe jikinmu da muke yi da hijabi da ake sa mace ta rufe jiki ya cikin abin da yake ƙara mace ɗumi a jikinta.
Ɗumi,
Don ita rayuwar mace ɗumi ne ingancinta, ɗumi ne ingancinta. Su wannan socks da kike sawa, su waye da kike sa, saboda ingancin ya mace ne. Ɗumi a jikin ya mace yana cikin abin da yake taimaka mata ƙwarai da gaske. Yawa, ba wai kawai ki sake haka kina ta faman irin wa'annan jiki a buɗe ba.
Jiki a buɗe ba, haka,
To wannan kenan. Sannan kamar ɗazu, kamar satin da ya wuce na yi magana akan ɗa namiji, ya kamata in bayan mu'amala a riƙa bashi ruwan ɗumi yana tsarki da shi, ba ruwan sanyi ba. To kin ga irin wayannan ilimi ne wanda ba mu sani ba gaba ɗaya. Yau mun zo, Hajiya Bilki, sai mu ɗauka kunyan da muka ɗauka da ba na addini ba, ba na addini ba, kunyan addini ba ne. Abin da zai taimake mu ne wajen tsirar da rayuwar mu, ko ba haka ba ne?
sai a rinka ɓoye shi.
Babu kunya a cikin addini in dai mun ce don mu tsiratar da rayuwar mu ne. Yanzu yau an zo mutuwar auren nan yayi gaba, yayi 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 ba.
Yayi yawa.
In aka dinga wasu tambayoyin, aka yi wani maganganu ma, wallahi wani lokacin, Hajiya Bilki, sai ka sa kuka.
Sosai Sosai,
Sai ka sa kuka. Ƴaƴanmu ne, yayunmu ne, ƙanninmu ne, abin nan mu yake bibiya. Amma sai ka samu wasu saboda su ba ci gaban musuluncin ya dame su ba, sai kiga ana wani shishigo da wasu abu da ba shi ne ba. Mu dai gaskiya burin a wannan program da muke ba wani abu ba ne, mu gudu tare mu tsira tare nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya zame mana mafita, mu samu dai percentage mai kyau ya zama mafita. Wannan shine burin mu. To mu yi maganan magani. Yawanci ya kamata mu sani cewa kama akwai apple cider vinegar, watan da ake kiran shi kaltufan nan.
Kaltufa,
To kaltufa akwai ɗanye, akwai kuma watan akwai raw one kenan, sa'annan akwai wanda refined one, wanda kenan kama aka an riga an sarrafa shi, wannan kuma ɗanye. To shi apple cider vinegar, idan mace tana tashi ko namiji ya tashi da safe, ana sa kamar murfinsa biyu a cikin ruwan ɗumi misali. Ana sa ruwan ɗumi ana sha da safe, ba za ka ci komai ba sai bayan awa 1. Yana cikin abin da yake wanke mara, yana cikin abin da yake wanke mara ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Abu na biyu shine idan mace tana haila, wannan na magana ne shan wannan din mace da ɗa namiji gabaki ɗaya.
To abu na biyu shine idan mace tana haila, mun yi magana so dama, duk wanda ya sani ya sani akan tsayuwa akan wannan gaskiyan al'amari. Idan mace tana haila, ba a san tana shan ruwan sanyin fridge, an fi son ta sha ɗumi. Domin na yi magana, idan dai masu sauraro da kallon ba su manta ba, na yi magana akan Allah Subhanahu Wataala ya halicci duniya akan abu huɗu, akan abu huɗu. Watan yayi zafantaka, yayi busantaka, ɗanyantaka, zafantaka, busantaka, ɗanyantaka da sanyantaka.
Ɗanyantaka,
Wannan su ne guda huɗu. To haka duniya ke, ayi zafi, ayi sanyi, ayi ruwan sama, ayi haka jikin ɗan adam yake. Kana da huhu, akwai hanta, akwai waye, wannan muna nan. To haka jikin ɗan adam yake tafiya. So tarin yawa, in kin baki manta ba, satin da ya gabata na yi magana akan abinci, yana cikin abubuwan da yake kawo wannan yanayi a jikin ɗan adam, wanda abincinmu shine yanayi da yake bibiyar mu wajen contact ɗin cututtuka. Shi yasa muke cewa kullum yaumin abincin mu maganin mu. Ya kamata mu san wannan. So a cikin wannan yanayi da muke magana na abincin mu maganin mu, zaki ga idan mace tana haila sai ta ɗauki ruwan sanyi ta sha.
Ta sha.
Wata idan tana haila sai ta ɗauki Coca Cola mai sanyi a fridge ta danna.
Sanyi ta sha.
Wannan yana mata illa.
Yana daskararwa ko.
Yau kin gane, idan ke karan kanki yanzu a matsayin ki na ya mace, idan kina haila kika samu ruwan ɗumi kika sha, sai kiga jinin na zuba, mara ki ta sake yana zuba, saboda an bashi abin da ya dace daidai da shi, sai kiga yana zuba kenan. To wannan kenan. Abin da ya biyo baya shine za a samu mace misali ta riƙa sa riga lokacin da take haila, kar ta dinga zama a gindin fanka haka ko gindin AC, sanyi na ratsa ta. Wannan shine na biyu. Sa'annan akwai abubuwa kaman 'ya'yan itatuwa, misali irin su kankana, su wannan in mace tana yawan shan su kuma tana haila, zaki idan har kika saba da wannan treatment ɗin, ran da kika yi kuskure kina haila kika sha, kiga abin da zai faru. Zaki ga kin fara jin sanyi, sai ki kawai kin fara jin sanyi, kin fara jin sanyi.
Saboda jiki bai saba ba.
Saboda jikinki Jikinki bai saba ba. Kin ga wannan? So irin wannan canned drinks ɗin da ake sha, wayannan canned drinks ɗin da ake sa kina haila ki ɗauka ki ta kwankwada, matsala ce. Sa'annan muna ƙara tabbatuwa akan tafiya babu takalmin nan.
Babu takalmi.
Tafiya babu takalmin, kamar da muka faɗa, rayuwar ɗan adam a kafarsa take.
Yana ƙarƙashin ƙafa.
To balle mace, lalle nan da ake, ya kamata ki lalle na asali, ya tara tafin kafanki, ya tara tafin kafanki, lalle ya tare tafin kafanki sosai, inda ba za a sanyi ba zai dinga shigan ki ba. Macen da take lalle a tafin kafa da wanda ba ta lalle a tafin kafa, bambancin sa daban. Kuma idan muka lura, ki duba irin garuruwa irin su na Larabawa, mu duba garuruwa irin su na Tura, mun ɗauka kaman ko gaye ne ko na ba, a'a, sanin ilimin ne yasa suke haka. Zaki ga a falo, zaki ga akwai takalmin da ake amfani da shi a falo.
Na tsakar wajen, haka ne.
Ki duba ki gani, Zaki ga a falo takalmin da ake amfani, hatta gefen gado Akwai takalmi a gefen gado da ake sa.
Akwai takalmi.
Saboda shi sanyi ya ratsa mutum yana cikin abin da yake kawo cututtuka da dama a ciki. To wannan mahaifan idan har ya zo ya samu irin wannan yanayi, ana samun matsala na gaske. To ki duba yanzu an waye gari wannan ingancin babu saboda abincin da muke ci. Za ki zo ki samu mata irin suka bewa da ake sarrafawa yanzu an daina.
An daina.
Daddawan kalwa yana cikin abin da yake ƙara wa ma'aurata inganci da lafiya, yanzu babu. Za ki samu sai dai a samu mai, ai ta cin mai, ai ta cin mai, ai ta cin mai. Wanda manja yanzu in kika aka waye gari sai ki samu kala ake ƙara masa. Mu yanzu mu sani manjan za ki iya samu kamar irin wannan banga da Inyamurai suke kira banga, shine a wannan 'ya'yan kwara ɗin nan wanda na manja, kwara manja kenan.
kwakwa, ko manja,
Wannan banyan wacce ake ce musu kwakwa, wannan kwara ko. To shi akwai miya da ake yi da shi, a yi miyarsa a ci, ana yin wannan. Na irin su miyar su shuwakan nan suna cikin abin da suke wanke mara. Kin gane? Yanzu in ka samu mu a arewa, da kyar zaki samu matan da ta iya miyan shuwaka, da kyar zaki samu ta ce su iya miyan gasaya. Miyan gasaya ne, kin san yan Maiduguri su kuma suna miya da gasaya. Duk wannan ana yi. Shayi, ana yin shayin garahunu, watan bitter gourd, ana shayin garahunu, yana taimakawa yan diabetes, yana mai taimakawa sanyi, yana taimakawa mara, irin wa'annan abu duk ana yi. Sa'annan kuka, sassaken kukan nan, ana tsimin sassaken kuka, tsimin tsamiya ana yi. Duk waɗannan abubuwa abinci ne wanda zai a gida, akalla ba ƙasar ba, mace ta iya juice ɗin nan duka tana yi a gida. Baki koya ba, baki sani ba. Yau sai mun zo za mu aurar da 'ya'yanmu ko kuma kin tashi, sai a fara neman snacks ana fama.
Sai a fara neman ilimi a lokacin haka.
To wannan, to a ƙarshe, shawarar da nake so ba game da magani, daidai abin da ya sawwaka nan kam gaskiya al'amari.
a wannan lokaci,
To kamar yadda muka sani, akwai kamar za a iya samun kamar habbatus sauda. Idan aka samu habbatus sauda, sai a daka habbatus sauda ko kuma a niƙa shi ya zama gari. Sai a samu garin hulba, fenugreek kenan, sai a daka shi ya zama gari. Sai a samu kanumfari, sai a samu citta. Muna ganewa? Sai a samu citta. Idan aka samu wa'annan aka nika su gabaki ɗaya suka zama gari, za ki iya samun ƙaramin cokali sai a sa shi, kamar za a samu ƙaramin cokali sai a tafasa shi da ruwa kofi ɗaya. Idan aka tafasa shi, aka tafasa shi, sai a samu, za a, sorry, na manta, za a samu farar albasa. Farar albasa, aka samu farar albasa sai a haɗa su tare, ko ki jajjaga farar albasa sai a zuba da ruwa sai a tafasa. Idan aka tafasa sai ki tace, sai a sa apple cider vinegar a ciki. Za ki sa wannan kaltufa ɗin na magana, Ko ki sa masa zuma. Yana cikin abin da yake ke karan kanki in kike amfani da shi, zaki ga inda sanyin yake fita sosai, zaki ga yana wanke mara sosai.
Masha Allah.
Wannan kenan. Sannan abu na biyu, ya kamata mata mu sani cewa mu daina tsarki da sabulun da yake da chemical. Sai tsarki da muke da sabulu da yake da chemical, sabulu da yake da chemical, duk abin da muka samu, yawancin mata sai ki samu ana amfani da shi, a ce miki sabulun magarya yau, a ce miki kaza kaza. To mu riƙa tambayan ingancin sa da abin da aka yi da shi, saboda shi lactic acid wani irin halitta ne, nan da nan sai ki ga ya samu damuwa.
Cinsa haka.
Idan ya samu damuwa ko duk yadda kika yi rayuwar ki zai zama to akwai matsala.
Jiki ya riga ya sake.
To wannan ciwon sanyi kuma da ke ga wata lokaci zaki samu mata ba ta iya cin abinci, wani lokaci zaki samu wani abu yana ma mutum yawo a jiki kamar tsutsotsi, tabbas, kamar tsutsa yana maka yawo a ciki,
Duk shi ma ne. Eh, ko mace rinka jin ɗa na motsi ita ba ciki ba.
ita ba ciki ba, ta dinga jin wannan farin ruwan idan ya accumulated ya zama wani abu, sai ki ga yana yawo a ƙasan mara, ki je yana harbawa.
Eh.
Wani lokacin 70 to 80% ɗin kidney infection, wannan abin da yake kawo farin wannan ruwan ne yake kawo shi ya zagaye koda, sai ki ji ana kidney infection, kidney infection musamman na mata yake kawo shi.
Oh.
To dattin mara ne, dattin mara ne.
Mm.
Sa'annan ina gani kaman a kwanan baya da ya gabata mun yi magana akan idan mutum ya ci abinci awa nawa ya kamata mutum ya kwanta. In kin ci abinci ya kamata mutum ya yi awa 2 sur kafin ki kwanta in kin ci hard food. Wannan kenan.
Mm.
Sa'annan mun yi magana motsa jiki, yadda ya kamata a riƙa motsa jiki, ko ba ka ban duniya, watan duniya ta fito da wani irin timetable.
Haka.
Timetable ɗin ta fito da shi, ta fito da shi na red, red watan red ɗin ana fito, R ɗin ana maganar hutu, rest kenan. Kin gane?
Mm.
E ɗin ana maganar exercise, watan motsa jiki.
Mm. Mm.
Sai D ɗin ana maganar diet, watan abinci kenan.
Mm. Diet. Mm.
Kin ga ina cire D ɗin diet, ana cire T ɗin ya zama diet kenan, ya zama mutuwa kenan.
Haka. Eh, duk sosai.
So abincin mu maganin mu.
Haka.
Wani ya kamata mu bibiya. Gaskiya abin da nake ba da shawara shine so tarin yawa kowa yanzu ya zauna sai ya ce miki ya iya magani.
Mm. Haka.
Kowa iya magani. Ya kamata mun san mun bambanta daga dabbobi, muna da halin, muna da hankali, mu sani mu riƙa samun nutsuwa, muna neman abin da zai amfanar da mu. Muna neman akan sanyin nan cases da dama na yi a Hajiya Balki akan ciwon sanyi ne, sai ki ga mutum ya zo ya ce kishiya ne ta harbe ta, sai a ce asiri ne aka yi, kuma ba asiri ba ne ba, ba asiri.
Haka. Sosai. Haka ne. Haka ne.
To kin gani ya penetration gidan aure, ya taba auratayya saboda ilimin ba a sani ba.
Da yawa haka. Mm.
To shi yasa ba don komai ba wannan program ɗin kamar da muke faɗa ko da yaushe, mu gudu tare mu tsira tare nan, ba don komai ba ne, rayuwar mu muke wa.
Mm. Eh.
Wannan shine.
Malama, a nan akwai bayanin wancan sati da kika yi magana idan mai gida zai iya ɗauka ya raba mata.
Na
So irin wannan ya kasance in aka tashi kenan ba mutum ɗaya ne zai yi maganin ba kenan, ya kamata a ce gabaki ɗaya har da mai Mm.
wannan gaskiya ne. Shi yasa nake faɗa ai so tarin yawa da muna da ilimin da shi mai gidan zai sani cewa idan har ciwo ya kama ɗaya daga cikin matarsa, to automatically an kama wata da shi ne shugaban gida wanda yake zaga su, so dole su yi magani dukansu.
Haka. Mm. Duka sauran.
Kin ga saboda irin ignorance ɗinmu da irin halayyar mu da wayewa bai ko mu ce rashin ilimi ne ko kuma rashin wayewa ne, ban sani ba.
Haka. Mm. Mm.
Idan mace ta ce bata da lafiya, ta je asibiti ko kuma ta samo magani an ce su yi tare da miji, sai ki ga ya ce ni lafiya ta kalau, sai ce ni ba zan yi ba, lafiya ta kalau.
Haka. Lafiya na ni ba zan yi ba. Mm. Haka.
To sai ta yi ta fama da wannan. Shi abin da yake dubawa shi ba mu sani cewa hakki ne. Shi abin da yake gani cewa yana daga cikin hakkin ka saba matarka lafiya. Idan har ciwo ya sami matarka, aka ce kai ɗin nan hanyar samun lafiyanta yana daga hanyar ka, ina gani kaman cuta ce ka cuce ta idan har baka taimake ta ba.
Mm. Baka taimake ta.
Zamantakewa ya kamata mu tafi tare, a tafi tare.
Haka.
Ya kamata mazaje su san wannan. Wani zai je asibiti a ba su maganin da matan ya zo ya ajiye maganin ya ƙi, amma an jima shi zai je auro wata ya kawo ita ko mahaifanta.
Mm-mm.
Wannan kenan.
Sosai.
Abu na biyu, zaki samu ciwon nan yana cikin abin da yake toshe mahaifan ya mace, wato fallopian tubes ɗinta yana cikin abin da yake toshe, sai ki wata ta daɗe shekara da shekaru bata aihu ba.
Mm. Ba ta aihu ba.
To idan bata aihu ba, baka taimake ta ba, ita ciwo ya kama ta, sai ƙarshe kai zaka je ka yi aure, ka je ka hayayyafa, sai a batta.
Mm.
Ka taimake ta kenan. Ayi an mun ba ayan Allah da yake wal hunna misal ladhi alaihinna bil ma'ruf, mun bi ba mu bi ba, ba mu ba.
Gaskiya. Mm.
Saboda haka ya kamata mu sani cewa taimakekeniya ne wa juna, ba wai kafafa bace ko wani abu. Allah ne ya haɗa mu zamantakewa tare, kuma dole kullu yaumin abin da nake faɗa shine da mazan da matan dole mu kasance masu haƙuri. Wallahi dole mu kasance masu haƙuri, ibada ce, Allah ne ya haɗa mu, kuma haka Allah ya sa za mu yi rayuwar nan.
Haka.
Saboda haka mu dinga fahimtar juna.
Haka.
Fahimtar juna na cikin abin da yake da muhimmanci a gidan auratayya ko ƙwarai da gaske.
Mm.
Ya kamata mu taimaki juna, ba wai abu ba ne na ɗaga kafaɗa ko wani abu, a'a.
Sosai.
Mun haihu, za mu kai 'ya'yanmu wani gida, za mu kai. Na ga mutumin da saboda irin wannan yanayin a Hajiya Balki yana gani muna son namu 'ya'yan, muna son namu 'ya'yan, abu ne yake zaga mu, yana duka irin yadda ke matan shi, yadda ke matan shi yau ɗin nan da aka zo aka yi aurar da yarsa ta fari, Aka fara dukanta, a wannan ne ya daina duka.
Shi kenan, ya gyara hali.
To ke rayuwa ce, ba ka so a maka amma kana so kai ma 'ya'yan wasu.
Kana so kai wani haka.
To wannan shine da gaskiya.
Kaman sannan a ƙarƙashin da ya magana na ciwon sanyi ɗin nan, wanda akwai lecture ki da kika taɓa yi akan yara ƙanana daga shekarun da ana musu sirace ne ko da ruwan lalle.
Na'am. Na'am. Eh, eh, yawwa, abin da na faɗa shine so tarin yawa shi lalle strong antibiotics ne.
Ina ga maybe masu kallon mu za su so Haka.
An lalle strong antibiotics ne. Yana cikin abin da ake wa jariri ma idan an haifa jariri, a yi mixing ɗin lalle da ruwan ɗumi a bi jiki. Idan aka haifa jariri kika masa haka, zaki ga jaririn ina wani ciwo da ake cewa tsintsiya jikin yaro, zaki ga jikin jariri ya zama very cleared, ya zama gwanin sha'awa jikin jariri.
Haka, eh.
An cire shi. Lalle yana cikin abin da yake cire cuta a jikin ɗan adam. Shi yasa muke faɗa wannan yanayi na masana, idan an ce magani, let it be magani.
Haka.
Lalle nan da kike gani, so tarin yawa har maza ana musu magani da lalle. Maza da kika sani, lalle nan muna da oil na lalle. Wani abu da muke faɗa ya kamata mutane su sani, ba karatun ka ba ne, a'a, ba wai da ka ake yi kawai ka je ka ɗebo ne, a'a, ka je ka yi ka, a'a, karatu ne wanda aka yi zama a class, muka yi courses akai, aka yi komi akai, ba wai karatu ne na ka ba. No, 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 a'a. Wannan ya kamata mu sani. Lallen nan da ake faɗa, yara idan aka musamman mata, yana cikin, kin ga da lalle da magariya, yana cikin abin da once in a while ko sau ɗaya a sati a riƙa tafasa shi, a suka tafasa shi ana dan musu sit bath da shi.
Eh.
Idan aka musu sit bath, sai a yi amfani da auduga da man zaitun a dan musu cleansing, a riƙa kuma treating din inner waist ɗinsu. Idan ban manta, ban san ko a wannan gidan talabijin ɗin ba ne, in dai ban manta ba, mun yi magana yadda ya kamata a dinga tsaftace inner waist ɗin 'ya'ya mata. Muka yi maganar toka, toka na murhun nan dai da aka sani wanda yake gidan kowa. Na yi magana akan idan babba ce za a samu toka kamar gwangwami 6, sai a tankaɗe toka gwangwami 6 nan, sai a zuba shi a cikin bucket.
Eh. Haka.
Da yamma kamar misali ƙarfe 4 sai a cika masa ruwa.
Haka.
Idan kika cika babban bucket na ruwa, sai ki bar shi sai ya awa 4, kamar da ƙarfe 4 a awa 4 tukunna, ya daga ƙarfe 4 na yamma zuwa 8 na dare, kin ga yayi awa 4 ko Hajiya Balki?
Eh, ya kwana kenan. Oh, okay. Eh. Ya awa 4 haka.
Good. Za ki ga tokan ya koma ƙasa ya kwanta, ya bar miki ruwa a sama. To sai ki tsiyaye wannan ruwan, shi tokan da ya kwanta a ƙasan nan, ruwan da kika tsiyaye, sai ki kwashe bras ɗinki, underwears ɗinki da pants ɗinki, sai a sa su a ciki su jiku. Idan mace Allah bai hore mata samun auduga na haila ba, tsimman karan da take haila da su, su ma ana sa su a irin wannan ruwan tokan. To idan aka sa su sai a bar shi sai ya kaman kwana, yau ya kwana da ƙarfe ya kwana.
Eh, a cikin ruwan.
Washe gari sai a matse su, a mai da su ruwan omo, a wanke da kyau, sai a ɗaure da kyau, sai a shanya su a rana. Mata ya kamata mu sani cewa shanya inner waist ɗin, watan su brassiere mu, pant ɗin mu da underwear ɗin muna sayarwa a cikin inuwa, yana accumulating cututtuka.
Haka.
Amma rana yana cikin abin da yake kakkashe su. Saboda haka shanya su a rana, sai ki kwashe, ki nema wuri na musamman ki riƙa aje su. Wannan yana ƙara miki inganci ƙwarai da gaske. To ya kamata mu sani cewa abubuwa da dama mun ba da magunguna da zai taimaka wa ma'aurata. To wannan da yana da cikin guda ɗaya da na bayar yau kan na citta da za a yi nan, a sa da farar albasa, a sa kal, a sa zuma, a riƙa sha, yana wanke mara. Kwanaki can ban manta ba, na yi wanda ake da ɗanyen citta. A samu ɗanyen citta, a samu turmeric, kurkum, a samu lemun tsami, a samu namijin goro, a samu kanumfari, a tafasa shi. Na ce na cittan kamar ɗanye guda uku, na ce turmeric shi ma ɗanye kamar guda uku, lemun tsami guda biyu, ba matsiya za a yi ba, za a yanyanka su ne.
Okay.
Yawa guda, sai namijin goro, sai na ce da tafannuwa, in dai manyan manyan tsala tsalan nan ne a sa su guda uku, idan kuma ƙanana a sa kamar huɗu ko biyar, sai a sa kanumfari ɗan daidai, sai a sa a ciki, sai a samu ruwa galan ɗaya, sai a sa shi, sai ya tafasa, ya tafasa. Idan ya tafasa sai a tace, sai a riƙa shan da ɗiminsa ake shawa, ake sa ki sha da safe, ki sha da yamma.
Haka.
First in the morning, da safe in kika tashi baki ci komai ba, a sha kamar rabin kofi. Idan aka sha zai wanke mara, shi ma kuma wannan zai yi. Sa'annan kuma na faɗa in mace ne wannan, namiji kawai shi yin wannan ya ishe shi, ya ishe shi. Sa'annan na yi kaman mu sani cewa yana kawo kaman low sperm count. Sanyi idan ya kama ɗa namiji yana kawo tsinkewan maniyi.
Haka.
Wani lokacin sai ki ga maniyinsa ya zama kamar ruwan famfo, babu inganci a cikin. To low sperm count ɗin kuma sai ƙwayoyin halittar da yake cikin maniyin sai su mutu, sai su mutu saboda ba su da inganci.
Haka.
To yawanci abin da yake kawo haka zaki samu in haka ya samu, mun yi magana wasu habbu rashad ɗin a riƙa sa su a cikin madara da kunun gero ana sha. Wanda alhamdulillah, Hajiya Balki, mun samu maza da yawa wanda sun gwaggwada abubuwan da muka koya da bayan sosai, an samu, ke ma kin sani, an samu, alhamdulillah.
Sosai, wannan haka ne sosai sosai.
To muna yi ne dama mu gudu tare mu tsira tare, inda ba za a cuce ka ba, a ce maka asiri ne, a ce maka tsafi ne, a ce maka waye, ka taimaka kanka saboda mu gudu tare mu tsira tare.
Yes, haka. Haka.
Wannan shine rayuwar mu, abin da muke buƙata kenan insha Allah rabbi.
Haka. Haka. Haka.
Na'am.
Eh, yanzu kaman a gurguje kaman mata wanda suke fidda iska.
Na'am.
Eh, akwai tambaya a ƙarƙashi kuma na ji kin faɗa a cikin abubuwan kamar shi ma cutan sanyi ne kenan.
Eh, a cikin shi ma cutar sanyi ne, shi ma cutar mataki na uku ma.
Oh.
Shi ma cutar sanyi ne, cutar sanyi ne mataki na
Oh, kin san kamar iyayen da sukan ce in an aihu ne an zauna sai ya kawo.
Yawwa, to bari mu bayanin wannan.
Yawwa.
Kamar in baki manta ba, wani previous program ɗin da muka yi, na gode da wannan tambayar ƙwarai da gaske. Last da muka yi program, mun yi magana akan idan mace tana haila ko tana biki, wata ta aihu kenan, jinin haihuwa, ko kuma ta yi bari, ba a san tana barin cikinta da yunwa. Idan tana barin cikinta da yunwa, ba a son ta yi overfeeding, ta ci abinci bila adadi, babu kima, sannan kuma ta bar ta, ana son ta tsaka tsaki. Kin gane? Ana son ta tsaka tsaki. To a wannan yanayin, idan har mace ta aihu sai bata ci abinci akan kari ba, akan kari ba, to wannan hanya yana samu na shigan sanyi jikinta.
Yanda ya kamata.
Idan ya shiga shine, kin gane, da masu haihuwa kenan. To wannan kuma abu na biyu shine ana samun yara ƙanana su ma suna wannan ciwon. Abu na uku da ya biyo ba shine za a samu budurwa, wallahi bata taba zina ba, bata taba zina ba a rayuwarta, amma ciwon nan sai ya shige ta. Kuma idan aka je wurin saduwa, mu'amala na auratayya da ɗa namiji, sai a same ta ta fita daga yanayi. To sai ya ɗauka iskanci ne. To Hajiya Bilki, idan ba irin wannan muke gaya wa mutane su gane cewa akwai matsala ba, a tashi haikan wajen yaƙen sanyi da barin matanmu da 'ya'yanmu su koyi abinci da zai taimaka wa rayuwarmu, kullum za mu yi ta afkawa. Kuma mun yi magana kan irin abincin ƙauye da muke renawa. Na zauna maganar daddawan kalwa, mun yi maganar daddawan kalwa, magani ne na gasken gaske wanda mun sake layi, wanda yanzu daddawan ma an canza mata siffa wani iri ma, kaman ba daddawan da muka sani ba. Kin ga wannan? Sannan abu na biyu, ba daddawa ba, akwai irin su dankalin Turawa, yana da high collagen a cikin shi, collagen a cikinsa sosai. Shi karan kansa wannan ruwan dankalin Turawa, idan kika dankalin Hausa, idan kika dafa shi da bayan shi, shi wannan ruwan ana iya wanke jiki da shi, a wanke jiki. In kika lura, ana zuba shi akan shuka ma, yana tada shuka. Yana tada shuka shi karan kanshi.
Ikon Allah.
Kinga irin wannan, mun yi maganan ganyayyaki da ya kamata. Kubewa ɗanyen nan, kubewa ɗanyen nan, zaki iya yanka kubewa ɗanye a tafasa shi, a sa masa zuma, a riƙa sha, yana taimaka ƙwarai da gaske.
Kash. Masu kallo, wannan ilimi ne wanda na san wanda kuke sauraro ma daidai wannan lokaci ba za ku so a ce ya zo ƙarshe ba. Akwai tambayoyi sosai akan wannan cutar sanyi, amma dai a abin da malama ta yi bayani, wanda suke kallon mu ko kuma wanda suke da wannan matsala, za ku kwatanta abin da ta faɗa kafin mu je wani mataki idan Allah ya ba mu aran rai. So a daidai wannan lokaci, insha Allahu za mu dakata, sai wani sati idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu ci gaba cikin wannan fili na tambayoyi na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Malama Juwairiya, mun gode, Allah ya ƙara ilimi. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, Allah Ubangiji ya nuna mana wani sati.